Katsina Umar Babani. Ƙashin bugun ƙashi Umar Isa, Umar farar takobi mai kaifi, Babani gazumar dangi ya zo, sarake ka wuce tarkon rago.
Shirin Daga Masarautu ya leƙa fadar Mai Girma Durbin Katsina, Hakimin Mani. Masarautar Mani masarauta ce da ke da tarihi a masarautar Katsina. Asalin sarautar Mani, ana kiran wanda ke riƙe da sunan sarautar da sunan garin. Mani Shaga shi ya fara sarautar Mani. Daga shekarar 1806 ne masarautar Mani ta koma matsayin Durbin Katsina, wanda duk yake da sarautar garin shi ake kira sa da Durbin Katsina. Durbi Ibrahim ne aka fara kira da wannan sarauta ta Durbin Katsina. Sarkin Katsina Marigayi Muhammadu Dikko shi ma ya riƙe wannan sarauta ta Durbin Katsina. A shekara ta 2002 wannan masarauta koma Sarkin Gabas ɗin Katsina, inda aka ɗauke sarautar aka mai da ita garin Jiƙanshi. Daga shekara ta 2019 ka dawo da wannan sarauta a inda take a garin Mani, inda nan ne asalin sarautar. A tattaunawar da muka yi da Mai Girma Durbin Katsina, Hakimin Mani, wanda shi ne ya riƙe sarautar Sarkin Gabas tsawon shekaru kafin daga baya a dawo masu da wannan sarauta ta Durbin Katsina. A tattaunawar da muka yi da shi kamar haka.
Masu kallon mu da sauraron mu a tasha ta Kalas Hausa TV da ke babban birnin tarayya Abuja. A kai tsaye a cikin shiri na Daga Masarautunmu, a mun leƙa fadar Mai Girma Durbin Katsina, Hakimin Mani, wanda yake gari mai ɗimbin tarihi, wanda yake da tarihi a jihar Katsina. Kuma garin Mani wanda yake tsohon gari ne, wanda mu ma shaida ne, muna ɗaya daga cikin wanda muka samu albarka a wannan gari na karatu tsawon shekara 30. A zantawa da ni da Mai Girma Durbin Katsina kamar haka. Za mu so ka gabatar da kanka.
To, alhamdulillah, sunana Umar Babani Isa Mani, Durbin Katsina, Hakimin Mani. Kuma ni an haife ni 1959 a garin Garo, wadda take ƙaramar hukumar Mashi. A lokacin mahaifinmu yana mai gari a Garo, lokacin aka haife ni yana mai gari a lokacin. Kuma kakanmu yana Sarkin Gabas kuma Hakimin Mashi a lokacin. Saboda haka daga nan a 1965 Allah ya yi ma kakanmu wa'adi, wanda daga baya kakanmu ya koma Mani a matsayin Durbin Katsina. Kakanmu Durbi Umaru ya rasu 1965. A lokacin da aka naɗa mahaifinmu a matsayin Durbin Katsina, Hakimin Mani. A wannan shekarar da aka naɗa shi a kan haka, daga baya an ɗauki sarautar a maida ta Musawa a matsayin Durbi, amma a matsayin title, ba mai ƙasa ba a lokacin. Saboda Sarkin Musawa na wancan lokacin ɗan uwa ne ga shi Mai Martaba Sarkin Katsina Alhaji Usman Sa Usman na Gwaggo. Aka ba shi wannan abun ɗin sarauta saboda lokacin yana siyasa, yana matsayin wani kwamishina a Kano, wanda yake lokacin Sardauna ne. Lokacin Sardauna, Sardauna ya ba da kamar umarnin cewa dai wanda ke son ya riƙe sarautar shi ya koma ya riƙe sarautar shi.
Wanda kuma ya ga zai aje sarauta ya riƙe wani abun nan. To shi Sarkin Musa wancan Usman Liman sai ya zaɓi cewa ya aje sarautar, amma bai son ya je haka nan ba title, sai aka ba ɗan shi, shi kuma sai ya tafi da title ɗin Durbi, Durbin Katsina. A cikin wani ɗan lokaci ba a yi wata 6 ba ko da yin abubuwan nan, sai aka zo aka yi juyin mulki na Sardauna, aka yi Sardauna, Sarkin Musawa ya dawo, aka cire kuma sarauta aka maido wa mahaifinmu duk cikin shekarar nan ta 1965 aka maido masa sarauta a matsayin Durbin Katsina. Ni duk wannan ina maganar lokacin da aka haife ni. To kuma mun dawo Mani, na shiga firamare ta Mani, na gama firamare ta Mani 1974. Na tafi makarantar sakandare wadda ke Malumfashi. Daga wannan 1974 zuwa 1976, da yake a lokacin ana aptitude test, ana canza makaranta. Daga nan aka canza mana makaranta, na koma UPE Teachers College Zaria.
To ranka ya daɗe, wannan sarauta ta Durbin Katsina sarauta ce mai matuƙar muhimmanci wanda iyaye da kakanni suka gaji wannan sarauta. To sai gashi bayan ka yi sarkin gabas an kuma dawo da sarautar ta gidanku. Ya ka ji?
Alhamdulillahi, dukkan mutumin da ke gundumar Mani da ni kaina da 'yan gidanmu da wani duka ba wanda bai ji daɗin wannan abu ba. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske da abu nan, saboda ko daman can ai saboda muhimmancinta da ganin babbar sarauta ce da ganin ta cewa ga inda ta taho, sai ake ganin a lokacin duka ni ban wuce shekara, na kai shekara ina ga kaman 40 ne ko nawa, ake ganin kamar mun yi ƙaranta da riƙe wannan muƙamin. To amma da tafiya ta tafi muke ta shugabancin mu da aka ga lallai ba abin da ba za mu iya ba. Saboda haka wannan sarauta da ta dawo mun ji daɗin ta ƙwarai da gaske, kuma daman ita ce ta asalin gida, ita ce tamu, ita muka sani, ita aka tashi cikinta. Alhamdulillah yanzu muna riƙe da ita, muna kuma godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sa har aka yi shekara da shekaru. Don mutane da dama suna tunanin tun da aka cire sarkin gabas ɗin sai muka koma normal, muka ɗauki Durbi da muka koma muka ci gaba da tafiyar da harkokinmu wanda ya kamata mu tafi da shi. Duk maganan mutane ba a taɓa jin bakinmu ba na gidanmu, 'yan gidanmu, cewa ko mun yi hushi da abu ko wani abu. Ita sarauta abin da ya sa ka ga aka cire ta aka yi abun nan, ita sarauta ai ta gidan Dikko ce. Sarki Dikko ya yi Durbi kafin ya sarauta a nan wurin. Saboda haka sarautar da ta shahi gida, ta shahi su Sarki Dikko da sauran, ta shahi Katsina gaba ɗaya. To wannan gidan duk yanda mai martaba ya ga ya kamata ya yi, to haka zai yi da ita. Ya ga ya kamata ya kai ta wuri kaza, ya kuma kai ta. Ya kamata ya maido ta, kuma Allah ya sa an maido ta. Saboda haka muna farin ciki ƙwarai da gaske, kuma muna riƙe da wannan matsayi bakin gwargwado. Yanda muke bakin gwargwado muna yin yanda ya kamata, yanda muka tashi muka ga iyayenmu na yi.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga masarautar Mani a jihar Katsina. Kalas Hausa TV Online.
Barka da cika shekaru 20 bisa karagar girma.
Barka da cika.
Shekaru 20 bisa karagar girma.
Barka da cika.